من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Min allazina farraqu, ay min allazina badalu bi adam jar, min allazina farraqu dinahum, su ne wanda suka rarraba addinansu, bi ikhtilafihim fi ma ya'budunahu, saboda saba wasu ga abin da suke bauta mawa, aw fil kayfiyya, ko kuma kai tsaye suka saba addinin, suka rarraba. Wa kanu shi'a, suka zama kungiyoyi, firakan, jama'a daban-daban, fi zalika, a cikin wancan. Kullu hizbin, kowane jama'a ko kowane ƙungiya, min daga cikinsu, bima ladaihim, ga abin da ke wannan ƙungiya, inda hum, a wurin su, farihuna, suna farin ciki da abin da suke a kan shi, masuruna, suna farin ciki. Wa fi qira'atin faraqu, wato suka raba, ay taraku dinahum, suka bar addinin su, allazi umiru bihi, wanda aka umarce su da shi. Na'am.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Wa iza masan nasa durrun, idan tsanani ya shafi kafirai, su ne annasa nan, a da'awu rabbahum munibina ilayhi, sai su kira ubangijin su suna masu koma zuwa gare shi, ai duna gari. Wato da kafirai a wancan lokaci da an sun samu tsanani su kuma su kira Ubangiji, ai duna gairi. Sun mai za a zaƙa min rahmata, sannan in Allah ya ɗanɗana masu wata rahama daga gare shi, bil matsar, da ruwan sama, idza fariqun minhum, wasu daga cikinsu, bi rabbihim yushrikuna, su kuma suna yin shirka da Allah. Allah ya tsare mu. Na'am.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Liyakfuru bima atainahum, suna yin wannan dan kafircewa ga abin da muka ba su. Ai uridu bi tahdid, ana nufin wato wannan a gargaɗi ne ko tsoratarwa ne. Fatamatta'u, to su ji daɗi, fa sawfa ta'lamuna, da sannu kuma za su sani, aqibatu tamti'akum, za su ga ƙarshen wannan jin daɗi nasu. Na'am.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Am anzalna alaihim sultana, ko an saukar masu da wani hujja ne, hujjatan, wata hujja, wa kitaban, da wani littafi, fa huwa yatakallam, shi littafin yana magana, ta kallama dalalatan bima kanu bi yushrikun, wani yana magana yana shiryarwa akan suke abin da suke shirka da shi. Ai ya amuruhum bil ishraki, wani littafi aka saukar masu wanda yake umartar da su shirka. Wal jawabu la, amsa ita ce a ba haka ba. Wa iza zaqana nas.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Wa iza zaqana nasa, idan aka nuna masu kafirai rahmatan, wata ni'ima, rahama wato ni'ima daga Allah, farihu biha, sai su farin ciki da wannan ni'ima da Allah ya ba su, amma kuma farin ciki din irin na alfahari, su ta alfahari da abin da Allah ya ba su. Wa in tusibhum sayyi'atun, amma in wani abu ya shafe su na tsanani, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayen su suka aikata, idza hum yaqnatun, sai su kuma suna yanke ƙauna, yayi asuna, suna yanke ƙauna min rahama, daga rahama Allah. Wa min sha'anin mu'min, yana daga sha'anin mai mumini, an yashkura inda ni'ima, shi mumini in ya samu ni'ima sai ya gode ma Allah. Wa yarju rabbahu inda shiddati, sai kuma yana ƙaunar Ubangiji, yana Allah ya sauke masa lokacin tsanani, ma'ana yana yin haƙuri ya bi hanyoyi na bautar Ubangiji. Na'am.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم
Da mutum ya a talauta shi, to wannan shi ma jarabawa ne daga Allah. In Allah ya ba shi sa'a ya bauta ma Allah a cikin kuncin shi, to nan zai sha wahalar da ya sha, amma kuma da ya mutu ya gama wahala, sai aljanna kawai. Amma mai kuɗi wanda Allah ya ba arziki ya yalwata mashi, to wallahi in Allah ya ba shi sa'a, shi kenan sai ya ta alheri, ya ta kyauta, ya ta sadaka, ya ta zumunci, ya duk abin da ya dace wanda shari'a ta ce. In kuma ya koma lahira, shi kuma ya koma cikin ni'ima. Amma in bai yi ba, to akwai matsala, musamman ga masu kuɗi. Kaga mai kuɗi wanda Allah ya yalwata mashi, wani ko kuma da yawa, za a ga ana ta neman kuɗi yadda mutane ke neman kuɗi, har mutum ya kai wani a can ma yana tarawa, ya tara, ya tara, ya tara, a ce ya tara kaza kaza yana da shi, alhalin bai yi abin da ya kamata ya yi na taimako ba. To da ya mutu, shi kenan ya yi kawai. Kuɗin da ya bari na gado na 'ya'yan shi ne ko kuma na masu gadon shi ne, su za su gaji wannan abin. In suka yi aiki alheri da abin da ya bari, to shi kenan nasu ne. Sai dai in sun ga dama ne sun ce ko ga wani abu irin abin na ce a gina mashi masallaci ko wata makaranta ko wani abu, in suna da hankali su ce ga shi a yi don shi. Amma ba haka ba, abin da ya bari ko biliyan nawa ne, to aikin kawai ne, nasu ne. Amma sun yi aikin alheri nasu ne, suna lada. Shi ko kuma sai an tambaye shi yaye ko ba komi. Jarabawar mai kuɗi, a ce ya mutu, ka mutu ko ka bar miliyan 10 ko 20 ko 30, to a tambaye ka a ce yaya ka samu kuɗi? Ko wannan ma kun ga masifa ne. A ce maka nawa ka samu ko da daga ta yaya ka bi ka samu. Ya ce to kai, Allah zai sauƙaƙe. Saboda haka dai Allah ya ba mu sa'a, masu arzikin da Allah ya ba, to su yi ƙoƙari su kashe wannan dukiya ta su ta hanya mai kyau. Za ka tafi ka yi gida, wani ma a ce yana da gida 10, wani ma yana da gida wai har 100. To wai duk kuma a gidajen nan a gida ɗaya ne kwana, ko kuma ya je can ya kwana, ya je can ya kwana. Amma kuma da ya mutu, shi kenan kawai sai a rarraba gado. Shi kenan shi ya ce baya da komi. Wallahi Allah ya shirya da mu, Allah ya shirya da masu arzikinmu su nemi su ma alkhairi a duniya kafin su koma lahira. Domin koma lahira ka tafi da irin wannan, to mutum zai sha wahala. Kai ko aljanna aka ce za ka shiga, a ce ma an yadda ka shiga aljanna, amma ka za ka ce dakata tukunna, ya ga kai mana lissafi, ya aka ka samu kuɗin, ta wace hanya ka samu kuɗin? To wanda ko wannan za a yi mutum an ga akwai matsala. Saboda haka wallahi Allah ya shirya da mu. Kun ga yadda muke neman kuɗi, yadda yanzu a ƙasar mu yadda muke neman kuɗi, kuma maza da mata, kowa da kowa. To neman kuɗin kuma to ba laifi ba ne a nema, amma in an nema to a yi abin da ya kamata shi. Allah ya ba mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am, fa'ati zal qurba.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله، وأولئك هم المفلحون.
Fa'ati zal qurba haqqahu, ka baiwa makusanta haƙƙinsu, wato haƙƙinsu, makusanta ka ba su haƙƙinsu. Min albirri, na biyayya, wato ‘yan uwa wa makusanta a ba su haƙƙinsu, wasila da kuma sadar da zumunci, ƙannan uba ko yayyen uba ko ƙannan uwa ko waye daidai wanda suka makusanta ne kusa kusa, to a ba su haƙƙinsu. Wato kai suna da haƙƙi a kanka, kai mai dukiya, kai waye kana suna da haƙƙi a kanka. Wal miskin, miskinai ma shi ma yana da haƙƙi a kanka, saboda haka shi ma ka ba shi haƙƙin shi. Wabni sabil, ɗan tafarki wanda ya tafiya, ya zo ya yi tafiya, amma a gurin tafiya guzurin shi ya ƙare, to ya zo kuma yana nan ya nema, to a bashi, a taimake shi a wannan, shi ma a wannan halin. Ai al musafiru min sadaka, a bashi daga cikin sadaka. Wa haqqu diyafa, da kuma haƙƙi na liyafa na baƙuntaka, saboda Annabi Ibrahim irin ɗabi'a shi kenan, girmama baƙi. Zalika khairun, wancan shi ya fi alheri lillazina yuriduna wajha Allah, ga wanda suke nufin zatin ayyukan Allah, wato Shirya da mu mu shiga ciki. Wa min iqamatul wajhi lid-din qayyim, yana daga tsayuwa tsayar da addini ko tsayuwa ga addini wanda yake tsaye, adamun riba, rashin cin riba. Faliman zalika qala ta'ala, saboda hannun wancan sai Allah ya ce:
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Wa ma ataytum min riban, abin da kuka ba da wato na riba a ziyada ƙari alama fi zimma akan abin da aka ɗauka na bashi, sawa'un duk ɗaya ne, wato abin da ke wuyan mutum duk ɗaya ne, kana ribar fadli, wata riba ce wanda ake cewa ribar fadli min salafin jarra manfa'atin, wato mutum ya ba da bashi kuma don ya jawo wani amfani, shine muke cewa kuɗin ruwa. Aw riban nasi'a, ko kuma riba ta nasi'a ta jinkiri, fi sarfin naƙadaini, wajen canjin kuɗaɗe guda biyu, wato zinari da azurfa, bil jinsi, wato jinsi da jinsi, wannan zinari za a yi amma kuma da jinkiri, aw bi gairi jinsi, ko kuma ba da jinsin ɗaya ba, wannan jinsin ɗaya ne aka ce a yi amma kuma wannan ya tsufa, wannan sabo ne, amma za a yi jinkiri, ko kuma wanda ba shi ba, bi ta'khiri ahadin naqadain, da jinkirta ɗaya daga cikin kuɗaɗen, aw jami'ihi ma, ko kuma dukansu. Wannan liyarbu ko liyarbu fi amwalin nas, dan su ƙara kuɗin su daga cikin dukiyar mutane. Ay yazidu fala yarbu inda Allah, to wannan bai ƙaruwa a wurin Allah, wato babu, Allah ba zai tsarkake wannan ba. Ai la sawaba lahu, ba lada gare shi, inda Allah, a wurin Allah. Aw la yubariku Allah fi malihi, ko Allah ba zai sanya albarka ba a cikin dukiyar shi, walau kasura, ko da dukiyar ta yi yawa amma ta riba ce, za a ga babu albarka a ciki. Fa innahu khabithun, domin wannan ya munana. Kuma ataytum min zakatin, abin da kuka ba da na zakka, badalur riba, wato maimakon riba, fa inna ikhraju zakati, domin fitar da zakka, min al-amwali, daga dukiya, wa in kana fi zahiri tanqisan laha, wanda yake a bayyane kamar dai an tauye dukiyar ne, dukiya ne, walakin fil haqiqa ziyartar laha, amma ga haƙiƙa an ƙara wannan dukiya ne. Fa yubarika Allahu li ashabi, Allah zai sanya albarka ga mutumin da yake dukiya ya fitar da zakka ya ba da. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce fil ladzina ukhriju zakata min amwalihim, ga wanda suka fitar da zakka daga cikin dukiyarsu, turiduna wajha Allah, sun fitar da wannan zakka yadda ya kamata, sun ba kuma wanda ya kamata, kuma suna nufin za su yardar Allah. Fa ulaika humul mudhifun. To wayannan wayan za a ninninka mawa ne, al-muksiruna, ay.
Muna roƙonka Allah ka hore mana wannan musiba. Allah, muna cikin damuwa. Allah, mun san mu muka yi laifi, amma Allah, muna neman gafararka. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana laifukanmu. Allah ka taimake mu mu zauna lafiya. Sai dai mu ɗan uwa, kamar yadda muke da karanta Qur'ani, wasu muna karatun Qur'ani ga munan a yi haka a wuce, a yi a wuce. To an aka yi aka tashi, yawanci kuma an bar abin da ake magana, abin da aka karanta. To wallahi abin da ake wannan ba wasu mutane ake ja ba, ko ake kira ba, mu ne na yanzu din. Mu ake cewa mu kaza, mu kaza, mu kaza. In mun yi, walillahi alhamdu, muna fatan taimakon Allah. In ko muka ƙi, wallahi mu muke ƙara jawo ma kanmu. Muna roƙon Allah ya gafarta mana laifukanmu. Don haka muke ta istighfari, muke kuma umarni da cewa ai ta istighfari, mu nemi Allah gafara ya yaye mana irin wannan musiba, abin da muke ciki halin yanzu. Duk da cewa mun jawo ko mun jawo, Allah, mu bayinka ne, mu masu rauni ne. Allah ka tausaya mana, ka gafarta mana, ka yaye mana. Allah, Allah ka kawo ma Najeriya zama lafiya. Allah ka kawo ma duniya zama lafiya. Allah, ga shi nan ake ta ba mu labari a cikin abubuwa. Har yanzu muna daga cikin mu akwai wasu mutane wayanda suke cikin mu, amma dai ba su da imani. Sukan je haka nan kawai a je a ce a kashe wani, a je a ce a kashe wani. Allah, Allah, wayannan mutane Allah ka mana maganin su. Allah ka tsare mu daga irin wannan sharri. Allah, mutum har ya sani a zo a ji a ce a zo an kashe wani kawai haka nan kawai, malam, wannan bala'i Allah sauwaƙe. Kun ga wannan abu, wallahi dole mu ƙara tashi, kowa da kowa, ba sai malamai ba, har da malaman da kowa. Wallahi mu ta istighfarin nan da yawa da yawa. Kasan istighfarin ba wai kai kafa 10 ba ko 20 ko 100. A'a, shi kanshi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mun karanta ba, ai yana yin 100, yana yin 70. Ba ka ce ko duk zama yana yin 70 da inda ya zauna yakan istighfari 70. Me ya laifi shi? Bai da laifi, bai yi ba. Dama an ce bai yi, kuma an yaye kuma an yi ma yayi, to bai yin ba, amma yana yin wannan har ya bar duniya. To mu kuma me ya kamata mu yi? Mu aka gani inda yana yin 100, to ƙaranci a ce to mun kayi